Hadisai guda biyu waɗanda suka dace da halayen matanmu a zamanin yau. Na ɗaya, riwaya ta farko, wannan riwaya tana Sahihun Nasa'i, hadisin 5263, ya ce inna Rasulullahi naha ani zuri. Mu'awiya ya ce manzon Allah ya hana azur, dukunkuna ƙarya. To sai ya fassara, Mu'awiya ya ce wa zur, abinda ake nufi da azur, almar'atu taluffu ala ra'siha, mace ta dukunkuna abu ta dora a kanta, duniya ta ɗauka gashin kanta ne, alhali ba nata ba ne. Ka gani, ta ɗora tsumma ne a kai, shi yasa ya ce almar'atu taluffu ala ra'siha, ta ɗora tsumma a kanta, wanda shine mata ke kira a cuci maza a yanzu. Dama can sun riga sun dukunkuna abu, sai ta ɗora a kai, in ka ga kan sai ka ɗauka gashin kanta ne. Ka duba, Mu'awiya yake faɗin wannan ƙarara, wallahi. Almar'atu taluffu ala ra'siha, mace ta dukunkuna wani abu ta ɗora a kanta, manzon Allah ya ce wannan azuru ne. Ina ce kaga yanzu ana ta fama da shi. To sannan akwai riwayar Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi wanda ya ce ra'aitu Mu'awiya bin Abi Sufyan alal minbari, na ga Mu'awiya wani lokaci akan mimbari, wa ma'ahu fi yadihi kubba. An ce Mu'awiya ya taho zai wuce Makka aikin hajji, ya biyo ta Madina. Saboda haka da ya hau mimbarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda shine shugaban duniya a lokacin, kafin ya hau mimbarin sai ya ɗauko gashin da mata suke ƙarawa, irin gashin dokin nan, sai ya riko shi a hannu ya hau mimbarin. Fi yadihi kubba min kubabin nisa'i min sha'arin. In ji wannan tabi'i Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, ya ce Muawiya ya hau mimbarin da wannan gashin yana riƙe da shi. Faƙala, sai ya ce wa musulmai suna zaune a masallacin manzon Allah, ma balul muslimati, me ya samu musulmanmu mata, ya ba'ana misla haza, suke ɗora irin wannan abun a kawunansu, me yasa? Sai ya ce inni sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa ayyuma imra'atin zadat fi ra'siha sha'aran laysa minhu, duk sa'ilin da mace ta ƙara ma kanta wani gashin da ba nata ba, fa innahu zurun tazidu fihi, ƙarya ce, ƙarya ce take ƙarawa a kanta zuwa haɗuwanta da Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga akwai haɗari. Kuma in ka lura, abubuwa guda biyun nan kusan duk musulmai ana fama da su. Ko dai a ɗauko tsumma a dukunkuna a ɗora a kai, ba gashin ba ne, amma da kaga kan sai ka ɗauka gashin kanta ne ta tattara, ko kuma a nemo gashi a ƙara ma gashin, ba ma gashi ba. Malamai suka ce duk abin da ke kama da gashi, in mace ta ƙara shi a kanta, wallahi tana tare da tsinuwar Allah. To za ka je wai wata matan ta ce ai namiji na yana son haka, da shi ko manzon Allah baya so. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5108. Don haka mu guji abin da zai jawo mana fushin Allah. Allah ka samu iya.